Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Taskar Masoya. Shirin da muke karanta muku littafin Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mun tsaya ne a inda muka ji Anty Amarya da mamanmu suka ci gaba da tattauna yadda za su taru su yi maganin Uwani. Hankali kwance, in sun gama da matsalar Sakina, suna ganin Amina ba ta gabansu, suna ganin ita ƙaramar alhaki ce, bata isa ba yanzu. Abin da ba su sani ba, wanda bai isan ba, Allah ya fi nuna ishararsa a kansa. Sannan a lokacin da Uwani ta ɗauke musu hankali, ɗan zaki zai girma, sannan tsammanin abin da ba su yi tsammani ba zai faru. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Abuja, misalin ƙarfe 11 na rana suka isa gidan Aisha da ke Maitama Abuja. Kwatsam sai da ta ga Hajiya, abun farin ciki ma har da Amina. Aisha ta kasa ɓoye murnarta, ta daga tsalle ta rungumi Hajiya. Hajiya ta kalle tana faɗi, ki mata hankali, ba ta jin daɗi. Sai a lokacin Aisha ta lura da yadda Amina ta yi ƙiba, sannan fuskarta ta kumbura. Haka ta ja su falonta cikin murna, tana da 'yar aiki wata 'yar matashiya. Ita ta cika gabansu da kayan taɓa kalashe. Amina sai fin gidan ya Aisha take da kallo mai kyau da shi. Aisha ta rasa ina za ta saka su Hajiya saboda murna. Hajiya ta kalle ta tana faɗin, Aisha, to ki zauna mana. Ta zauna gefen Amina tana faɗin, Hajiya, murna ce ga ki ga Amina. Hajiya ta yi murmushi kafin ta ce, yanzu dai ba wannan ba, ki sama ma Idi waje ya ci abinci ya huta kafin mu tafi. Da azama ta miƙe tana amsa ma Hajiya, ya aikinta mai suna Saude ta yi magana, ta shiga da Idi ɗakin baki na waje, ta zo ta kai mai ruwa da abinci. Tana dawowa ta ce ma Hajiya, Hajiya, za ku gaisa da ya kaka, kakar Usman. Hajiya ta ce, zan shiga mu gaisa Aisha, kada ki damu. Aisha ta koma ta zauna kusa da Amina tana faɗin, Amini ni ikon Allah, amarya ɗan malam, ya na ga kin yi shiru ne ba kya magana? Ni ce fa ya Aisha. Ko bakin ya mutu ne ba sa Hamida? Amina ta yi murmushi ta gaishe ta ta amsa tana faɗin, Amina, kin yi ƙiba lokacin bikin siya Abida kina lange-langen ki fa. Hajiya ta ce, na sanar da ke ba ta da lafiya ne, dalilin zuwan ma kenan. Aisha ta ce, eh, Usman ya faɗa min sun yi magana da malam. Dama Amina ce za ta zauna da mu Hajiya. Hajiya sai ta gama shan ruwa sannan ta gyaɗa mata kai. Aisha ta zarar ido kafin ta ce, Hajiya, ba da tare gidan ya ɗan malam ba, ko an samu wata matsala ne? Hajiya ta miƙe tana faɗin, mu je ciki mu yi magana. Amina, ki ci wani abu kafin mu gama. Ta daga ma Hajiya kai, Aisha na gaba Hajiya na binta har bedroom ɗinta. Gefen gado suka zauna, Aisha duk ta tsorata, fatan ta kada a ce auren ya lallace. Hajiya ta kalle ta tana faɗin, kada ki damu, ba wata matsala ba ne. Auren su na nan, sannan da sanin shi ɗan malam ɗin ma da malam kanshi na kawo ta wajen ki. Sai a lokacin Aisha ta ji sanyi ta ce, Hajiya, har gabana ya faɗi. Na zata ko wani abu ne ya samu auren nasu. Hajiya ta ce, ko ɗaya, sai dai matakin da na ɗauka duk saboda ƙara ƙarfafa auren nasu ne Aisha. Ina mai sane da ke Amina na ɗauke da cikin yayan kwara na tsawon wata 4 da kwanaki. Aisha ta zaro ido kafin ta ce, ciki Hajiya Amina? Kai ta gyaɗa mata tana faɗin, ƙwarai kuwa, baki ga alama ba ko? Aisha ta washe baki tana faɗin, ban gani ba Hajiya. Sai kibar da ta ƙara. Alhamdulillah, na taya ɗan malam murna. Daman ga Sakina tana ta samu yana ɓarewa. Allah ya sa na Amina ya zauna ta sauka lafiya. Hajiya ta amsa da amin kafin ta kira sunan Aisha. Ta amsa mata cikin ba da hankalinta ganin yanayin Hajiya. Hajiya ta ce, Aisha, na yarda da ke kaf cikin ‘ya'yana, shi yasa na zaɓi Amina ta zauna a gaban ki, ki kula da ita, ta raini cikin ta na wani lokaci. Sannan na zaɓe ki saboda baki da surutu a can gida. Daga ni sai malam sai ɗan malam muka san da Amina na da ciki. Sai ke yanzu, sabida haka ina so ya zama sirri tsakanina da ke. Bana son wani ya ji labarin cikin jikinta, balantana labarin tana wajen ki. Shi ma ba wanda ya sani, ko Sa'idu da Sani ba su san komai ba. Ki kama bakinki, ko da tambayar ki aka ki ce baki sani ba. Da ni kaɗai za mu dinga magana in wani abu ya taso, kina ji na? Aisha ta gyaɗa kai cikin mamaki. Hajiya ta ci gaba da faɗin, na san zaki mamakin me yasa na haka, to ina da dalili, amma ba yanzu za ku sani ba sai nan gaba. Fata na ki kula da ita dan Allah da abin da ke cikinta. Sannan ki koya mata girke-girke da sauran kissa na mata. Amina haka take sototo, ba wani abin da ta iya, kin san tana da abokan zama, dole sai ta ƙara wayewa kan wasu abubuwa. Aisha ta ce, insha Allahu Hajiya, zan yi duk yadda kika ce, sannan zan riƙe Amina kamar yadda zan riƙe Hanne. Hajiya ta ji daɗi ta dinga saka mata albarka. Sannan ta ce ta tashi ta raka ta ɗakin kakar mijin nata su gaisa. Tare da Amina Hajiya ta ce su shiga ɗakin da ya kaka take. Zaune ‘yar dattijuwa kamar za ta girmama Hajiya. Hutu ne da jin daɗi suka ɓoye girmanta. Ta amshe su da fara'arta tana faɗin bata san zuwansu ba. Da ta fito sun gaisa, tana nan tunda ta idar da sallar walha. Bata matsa ba. Hajiya ta ce ba komai. Suka gaisa sai kallon Amina take yi.
Hajiya ta yi mata bayanin ƙanwa take wajen Aisha, tana da ciki ne za ta ɗan zauna a nan na wani lokaci tare da su. Ta ƙara shi faɗa da faɗin, Hajiya don Allah a kula. Daga Aisha har Aminan yara ne suna ƙarƙashin kulawarki. Hajiya, ga amana nan. Ya kaka na kallon Amina ta ce, insha Allahu Hajiya, na karɓa kuma zan kula da ita. Allah sarki, ga ta yarinya ƙarama Allah ya bata, to Allah ya raba su lafiya. Sajiya suka amsa da amin. Amina ta gaishe ta ta amsa cikin sakewa, tana da sakin fuska ga fara'a. Nan da yayin hira ta ɓarke tsakaninsu da Hajiya, har Aisha ta ja Amina suka fita ta nuna mata ɗakin da ke kusa da na yakaka. Nan ta kai mata kayanta ta ce nan za ta zauna. Ɗaki ne babba mai katifa a ƙasa sai carpet da toilet a ciki. Ɗakin ya haɗu sosai. Nan Aisha ta bar Amina ta shiga wanka ta fito cikin farin ciki za ta zauna da Amina. Sannan gefe ɗaya tana tunanin yadda za ta inganta rayuwar Amina, Amini na Jidali zuwa Amini na mai aji da haiva. Taya Saude ta saka yi masa Hajiya girki, ta ɗibar ma Idi da mai gadi, ta ɗibar ma Amina, ta miƙa mata na Hajiya kuma da ya kaka Saude ta miƙa musu ɗakin su. Aisha tare da Amina suka ci abinci. Tana yi tana janta da fira. Farar shinkafa ce da wake mai miya. Amina kaɗan ta ci sai amai. Aisha ta tausaya ma Amina ganin yadda take wahala wajen amai. Sannan ga ta da ƙarancin shekaru. Allah ya bata wannan kyautar. Ita da tana son cikin amma har yau ko ɓari ba ta yi ba. Allah bai kawo ba. Ita ta wanke inda ta yi aman a cikin toilet ta kawo Amina suka tafi. Tana tambayar ta me za ta ci. Tea ta ce ta haɗo mata, ta samu ta sha ya tsaya. Daga nan Aisha ta bar ta ta koma ɗakin ya kaka. Ta iske su Hajiya sai hirar garin su Bama suke da ya kaka. Nan Hajiya ke faɗa mata ai su ma suna zaune a Bama. Su ya kaka asalin su 'yan Maiduguri ne. A Bama. Da labari ya labari Hajiya ta san har gidan su ya kaka. A nan Bama kafin 'yan Boko Haram su tarwatsa su kowa ya ta kansa. Domin ai ya kaka ba ruwanta akwai hira. Tare suka ci abinci da Hajiya ta yi sallarta a nan wajen. Uku saura ta yi shirin tafiya suka rabu da ya kaka cikin aminci. Kafin su tafi Hajiya ta damƙa wa Amina wayar nan da ya Jafar ya bata ta kawo mata. Ta bata ta sanar da ita tunda namijinta ya aiko da ita, sai dai wannan lokacin bata bata ba ne saboda wasu dalilai. Amma yanzu ga ta nan za ta faɗa wa ɗan malam saboda ya ringa kira yana jin lafiyarta. Sannan ta ma Aisha bayanin da Amina za ta zana jaraba, amma dalilin haka yasa za ta fasa sai wani lokaci in ta haihu. Amina sai da ta ga Hajiya za ta tafi da gaske sai ta riƙe ta tana kuka. Hajiya tana lallashin ta ce za su yi magana ta waya. Tana ji tana gani Hajiya ta tafi ta bar ta sai kuka. Aisha ce ta zauna tana bata baki. Sauƙin ta ɗaya ma akwai ya Aisha duk da ba kamar su Hanna ba, amma da sauƙi akwai wanda ka sani a kusa da kai. Sai da ta yi sallar la'asar bacci ya ɗauke ta. Ya kaka kuma na jin an ci Amina ta kwanta, ta ce maza Aisha ta tashe ta, ba kyau barcin yamma. Sannan ga ta da ciki dole ta tashe ta. Ita ya kakan ta zo ɗakin Amina ta zauna da ita, tana janta da hira. Ai tun Amina bata saki ba har ta saki jikinta saboda ya kaka akwai ban dariya da barkwanci. Haka ta dake tana ba mu Amina labarin lokacin suna ba mu farkon hare-haren 'yan Boko Haram. Yadda suka rinƙa gudun ceton ran sai ga Amina na dariya har da ƙyaƙyatawa. Aisha ta ji daɗi sosai domin ya kaka uwa ce kamar Hajiya. Yadda ke ɗaukan ta ‘yarta shi yasa ta matsa sai da Usman ya ɗauko ta daga Kaduna wajen ƙaninsa ya dawo da ita wajensu. Ta san Amina za ta ji daɗin zama da ita sannan za ta ɗauki darasin wasu abubuwa. Hajiya sai dare ta ƙaraso ta ce sun isa lafiya har suka yi magana da Amina ta bata labari yadda su Hanne suka dinga kuka. Ta faɗa musu ta kai ta wani wajen ba za ta dawo ba yanzu. Amina ita ma ta ji kamar ta yi kuka. Hajiya ta ƙara lallashinta da faɗin kada ta saka damuwa har ya shafi abin da ke cikinta. To in ba ta yi haƙuri ba ya za ta yi? Ai haƙuri ya zama dole tunda haka Allah ya yi da ita, daga wannan sai wannan. Bayan sati ɗaya da tafiyar Amina Abuja, sati ɗayan da ta yi a garin Abuja, karo na farko da tunda take fita garin Gumel ta je wani waje da sunan zama na wani ɗan lokacin. A lokacin da Hajiya ta mata maganar zuwanta Abuja, ta shiga damuwa da kuma tunanin za ta yi zaman kaɗaici ba Hanne ba Hamida. Sannan inda bata saba ba, sai gashi kuma cikin kwanaki da zuwanta Abuja ta saki jikinta sosai da garin, musamman ma da ya kaka da ta kasance mai kirki da tattako. Sannan Aisha ma na iya bakin ƙoƙarinta sosai akan Amina. A baya Amina ta sanya Aisha ba ta da hayaniya sosai da yawan magana, amma yanzu haka za ta zauna ta ta janta da hira, suna tuna irin rashin ji da suka ita da su Hanne. Tana ba ma ya kaka labari, ita ma da yake sunan Amina gare ta ake ce mata ya kaka, ta ce ai masu suna Amina haka suke, yarintarsu ana shan kallo. Sannan haka suke ba sa ɗaukar raini. Su tare da Amina su ta yaban kansu, su ta yaban masu sunansu. Nan da nan Amina ta saki jikinta, ɗakin ya kaka ma take kwana a yanzu saboda ba ta son kwana ita kaɗai. Ya kaka ta ce ta dawo ɗakin ta su zauna tare, ita ma ta samu abokiyar zama.
Haka kuwa aka yi, sai da Aisha ta ga Amina ta kwashe kayanta ta kai ɗakin ya kaka. Suna zaman su lafiya, ba ta yi magana ba saboda ko ba komai ya kaka za ta kula da ita. Sannan ga ciki a jikinta, tana buƙatar wani a kusa da ita. Usman mijinta ya dawo ya ga Amina har sun gaisa. Saboda ya santa a bakin ya Aisha a lokacin tana amarya. In kewar gida ya ishe sa sai ta zauna ta riƙa bashi labarin ƙannenta Amina da Hamida da Hanne. Sannan ya san maganar aurenta da ya ɗan malam tunda sukan yi magana da shi lokaci bayan lokaci. Haka ita ma Amina ta san Usman, sun taɓa ganin sa sanda ya zo wajen Aisha kafin auren. Sannan sun gansa ranar ɗaurin auren, shi yasa dukkansu ba su tarbi juna a baki ba. A can Gumel kuwa Hanne da Hamida sun gaji da tambayar Hajiya ina ta kai Amina, sun ƙyale ta. Saboda bata gaya musu ba, sai ta ce Amina na nan dawowa insha Allah. Sun damu matuƙa, amma kuma dole suka haƙura, sai dai kana ganin su kasan sun rage walwala. Sannan ko a makaranta an tambayi Amina cewa suke ta yi tafiya. Hamida har mamanmu ta yi magana ko ta san inda Hajiya ta kai Amina. Mamanmu ta ce bata sani ba, ta dai san Hajiya ta ce ma Abba bata wuce tsakanin gidajen yaran nan ba ko na gidan malam ba. Ita duk a tsammaninta bata wuce tsakanin gidan Jawahir ko Jalila ba. Ta ma fi tunanin Jalila saboda ta yi magana da ‘'yan gusai kuma bata ji labarin zuwan Amina ba ko Hajiya a bakinsu ba. Ita ba ma wannan ne a gabanta ba. Shi yasa bata damu da ta san inda take ba. Saboda kada a zarge ta da rashin kula da Jawad yasa ta jawo shi a jiki, ganin yana neman ya ƙi zama a wajenta ya koma wajen Hajiya. Hamida kuwa ganin ba Amina sai ta dawo kwana a gidansu tana kula da kanta da Jawad. Tunda daman Amina ta bar mata amanarsa, to shi ma ganin ta sa bai damu ba, duk da shi ma da ya gaji da tambayar ina ya Amina. Sai da Hamida ta ce mai ta yi tafiya amma ta kusa dawowa. Sun kusa fara jarabawa fita ne nan da sati 3. Hanne da su Hamida suna zaton Amina za ta dawo kafin su fara jarabawa, dan da Hajiya bata sanar da su komai ba. Sakina ta koma gidanta, Malam ya ce tunda ta ji sauƙi ta koma gidanta ta jira mijinta. Dole ta tattara ta tafi, sai da ta roƙi Malam ya bata Sa'adatu ta tafi da ita. Sai ya ce sai ta tafi da Sabiya tunda ta gama firamare za ta shiga JS ne kafin a saka ta. To da Sabiyan ta koma bayan malamin su ya kira Anti Amarya ta koma wajensa, ta zuba mai kuɗi ya bata wani ƙullin magani ya ce Sakina ta sha da ruwan zafi. Duk abin da uwa ta bata ta ci ko sha za ta yi amansa ko ta yi kashinsa, domin ya tabbatar ma da Anti Amarya wani abu aka ba ma Sakina ta ci a cikinta. Haka kuwa aka yi. A ranar da ta sha maganin kwana tai tana zagayawa har safe. Ta kira Anti ta sanar da ita. Tana jin haka cikin farin ciki ta ce insha Allahu nasara za su ci. Tsakaninta da Hajiya Uwa kuma ko magana ba sa yi sai a gaban ido, ba dai tsakaninsu ba. Kamar Malam da Hajiya su suka ɗauka bata san ɓoyayyen fuskokinsu ba, amma in suka haɗu su biyu su harari juna, sannan kuma kowacce ta wuce tana ikirarin sai ta ga bayan 'yar uwarta. A can Madina kuwa ɗan malam daidai da Saratu Balarabiya suna ta gwangwazar amarcinsu. Sosai fa ya saki jiki yana morewa saboda ai ya daɗe rabonsa da mace. Tun kan Amina wannan kuma ai ya ɗauke sa a matsayin rabo ne, shi yasa da ya samu wannan damar yake ta amfana da ita. Domin daman daurewa kawai yake yana fama da azumin Litinin da Alhamis saboda kariya da tsare kansa. Ita kanta Saratu ɗin sai a lokacin ta san ta yi aure, sai kuma a yanzu ta san tana kishin mijinta. A da kamar bata damu da kishin Sakina ba, amma yanzu da ta san waye Umar sai ta ji har Sakinar ma tana tsananin kishi da ita. Balantana Amina da ta fi tsaya mata a rai, ganin ita ce yarinya sannan kuma amarya. Sosai take ta shagwaɓarta, shi kuma yana lallaɓa ta. Dalilin hakan ne ma yasa har yau bai kira Amina ba, saboda ai sun yi magana da Hajiya washe garin ranar da ta koma Gumel a wayar Nazir. Saboda ya cika alƙawari ya ji ya kwana ɗaya. Ranar Litinin da safe ya hau jirgi ya koma, hankalinsa ya kwanta da ya ga Hajiya lafiyar ta ƙalau cikin ƙoshin lafiya. Da farko kafin ɓullowar cikin Amina har ya faru, cuku-cukun nema mata takardar zama Madina, sannan har sun yi shawara da Aliyu kan zai shigar da takardar, kan zai karɓi gidan malamai na makaranta saboda gidansa ya yi musu kaɗan, sai ya saka Amina a nan cikin makaranta. Sai kuma ga wannan al'amarin da Hajiya ta ce ya dakatar da komai, shi yasa ya ɗan samu sauƙi ya fara shirin tahowa saboda Sakina. Sannan uwa uba Amina yana so ya zo ya ganta tunda ya tafi ba fi sau huɗu suka yi magana ta waya ba. Sannan Sakina duk sanda suka yi magana ta dinga mai kuka kenan, tana faɗin ya zo ya tafi da ita. Tausayinta yake ci ganin halin da take ciki, yasa ya mata alƙawarin zai zo nan da wata 2 zai zo su koma tare. Umara yake so ya shi yasa ya dakata da tafiya. Sannan Saratu ma ta yi ɗamara sai ta je, kuma in ya ce ba zai je da ita ba ya yi rashin adalci. Ko iyayenta sai sun ga rashin adalcinsa. Tunda suka yi magana da Hajiya ta ce kada ya sanar ma kowa, ko Aliyu bai faɗa mai ba, ya faɗa mai dai larurar nan tasa Allah ya ba sa waraka da taimakon shawarwarin malam. Daga nan kuma sun dage ba su yi magana ba. Da ya kira su sai ya fara mai tsiyan ya bar sa ne ya ci amarcinsa da 'yar balarabiyarsa. Dan malam tsaki kawai yake da dariya domin ba ƙarya yana shan amarci.
Sai da Amina ta yi kwana 10 a Abuja sannan ya nemi wayarta da lambarta da ya Jafar ya daɗe da tura mai. Sai kuma ya ƙara jin wayar a kashe, bai ji daɗi ba. In ya ce Amina ba ta a ransa ya yi ƙarya. Abubuwa ne suka sha mai kai, sannan da tazaran da ke tsakaninsa da ita da rashin shaƙuwa da kuma ba su wani saba da juna ba. Aisha ya kira kawai saboda ko ya kira Hajiya ba ta kusa da Amina. Daman duk ƙannensa suna kiransa a waya suna gaishe shi lokaci bayan lokaci. Haka suke, ba su yarda tarbiyyar gidan malam ba. Ko da yayyensu ba sa kusa da su suna kiransu a waya suna zumunci da su. Lokacin ɓarin Sakina suna ta kiransa suna mai jaje. Lokacin da yake tambaya Aisha magana, ya ji wayar Amina a kashe. Ya Aisha ta ce bata sani ba, amma za ta tambayi Amina ta ji. Tunda ita ta manta ma da maganar waya, sannan bata ma taɓa ganin Aminar da wayar ba. Ya ce to ta faɗa ma Amina yana son magana da ita, ta kunna wayarta. Ya Aisha ta amsa da insha Allahu za ta faɗa mata. Ya tambaye ta ya jikin Amina, ta sanar da shi lafiyar ta ƙalau, sai godiya. Zazzaɓin dare take fama da shi sai amai, sannan ba ta iya cin kowane abinci sai ti sai kuma wainar fulawa. Komai ta ci baya zama sai ta amayar da shi. Sai ya ji tausayin ta, ga ta yarinya, gashi ya ɗora mata nauyi. Sun yi magana da Aisha sosai, ya sanar da ita su je asibiti. Ta ce eh, Usman ya ce ta bar ya dawo, ya je Kaduna wani aiki, da haka suka rabu. Suna gama wayar, Aisha ta nufi ɗakin ya kaka, tana shiga ta iska Amina zaune saman kafet ta yi ɗaiɗai tana cin wainar fulawa mai manja da Saude mai aikin ta ta mata. Tun safe bata ci komai ba, ti ɗin ma yau ta ƙi sha, ita wainar fulawa shine ya kaka ta ce Saude ta mata wainar fulawa. Har Saudan ma tana ɗaki suna ta hira, ya kaka na ba su labarin cikin kakansu Usman har ta haihu, kanwa ne abincinta. Sai da bakinta ya lashe saboda cin kanwa. Tana faɗa ma Amina ta gode ma Allah ta yi ciki mai kyau tunda bata yi mugun laulayi ba. Sannan ta iya shan ti da cin wainar fulawa, ta yi kyan ma laulayi. Amina sai cin abinta take tana dangwala yaji, tana sanye cikin baƙar dogon riga cikin kayan ya Aisha ne ta bata take sakawa. Tunda kayanta sun daina shigarta, cikin ta faƙi ba kawai da buɗewa ya saka Amina. Ta bari ne Usman ya dawo su je asibiti da kasuwa ta siyo wa Aminar dogayen riguna. Duk da ta bata na wajenta, sannan sun ma Aminar ƙaranci. Shiga ɗakin ta yi da sallama suka amsa mata. Soyayya ta mata magana ta ce ta je kicin ta ɗora girkin rana. Ta amsa da to ta fice. Sai da ta fita sannan Aisha ta kalli ya kaka tana faɗi, "Ya kaka, sannu da hira." Tana dariya, "Yauwa sannu Aisha, halawar kin kwanta hirar mu ta tada ke." Aisha ta ce, "A wallahi ina gyare-gyare ne ma ya kaka, ban ji hirar ku ba." Ya kaka ta ce, "Aho, ai ina nan ina mata kwara ta tsiya, ina faɗin ta gode wa Allah ta yi ciki mai kyau ba laulayi. Sannan tana cin abinci, zamanin mu lokacin da na yi cikin Gaddafi har na haihu kanwa ce abinci na." Ya Aisha ta jinjina kai tana faɗin, "Kanwa, ya kaka kin sha wahala." Ta yi dariya kafin ta ce, "Ai darajar uwa ta daban ce Aisha. Allah dai ya ba mu kowa nashi, ke ma ina miki addu'a Allah ya baki naki Aisha. Ita Amina ta ai nata mai kyau ne. Kin ga banda aman da take yi to sai zazzaɓin daren nan da na ce miki tana fama da shi." Ya Aisha ta ce, "Eh, za mu je asibiti daga likita ma ya kaka in Usman ya dawo." Ta jijjiga kai kafin ta ce, "Hakan yana da kyau, Allah ya dawo da shi lafiya." Suka amsa da amin har da Amina da ta gama ci ta kora da ruwa ta koma tana sauke numfashi. Ya Aisha ta kalle ta tana faɗin, "Amina, ina wayar da Hajiya ta baki da za ta tafi?" Amina ta dafa cikinta da ya fara fitowa ta yamutsa fuska tana faɗin, "To ina na sani, tunda ta bani a can ɗakin na wargar da ita." Ya Aisha ta harare ta tana faɗin, "To daman dan ki ajiye aka baki wayar? Ke fa kina da sakarci bayan ma jidalin ki wani lokacin." Amina ta kalle ta kafin ta turo baki. Aisha ta ce, "Tashi mu je ki ɗauko min ita na saka miki caji. Tunda daman Hajiya ta ce sabuwa ce. Mijinki ya kira ni ya ce yana son magana da ke, na faɗa miki ki kunna wayar hannunki." Amina ta kalle ta sheƙeƙe kafin ta ce, "Mijina kuma?" Ya Aisha ta ce, "Eh to ba mijin naki ba ne?" Amina ta hura hanci kafin ta ce, "Ina laifin ki ce ya ɗan malam." Ya Aisha ta ce, "Ni yayana ne, ke kuma mijinki ne. Ƙarya iskanci kike, bakin ki ya buɗe yanzu ko?" Amina ta yi fari da ido kafin ta ɓata rai lokaci ɗaya tana faɗin, "To ni yaushe rabon da ya neme ni ko ta wayar Hajiya, yaushe rabon da ya kira ya ce a bani?" Ta faɗa tana ɓata rai saboda tsakani ga Allah tana jin takaicin hakan. Wato bai damu da ita ba ko? Ya Aisha ta riƙe baki tana faɗin, "Au, daman kina jiran sai ya neme ki ne? Tab kina da aiki, kada ki manta wata matar gare su a can. Sannan a nan ma yana da Sakina. Mu masu mu kaɗai ma muna kula da mazajen mu, balantana ke mai kishiyoyi har biyu. To ki rage wannan sakarcin naki ko ba haka ba ya kaka." Ya kaka ta gyara zama tana faɗin, "Ato gaya mata dai. Ni ina nan tunda na ji yarinyar nan da zama da kishiyoyi har biyu na ce zama bai ganni ba. Tana haihuwa gyaran 'yan Maiduguri zan mata, wanda ba su biyu ba ko su uku ne, ita ce ta huɗu sai ta fita zakka. Ai ma masu sunan mu ba barori ba ne, muna da tsari a nan, sannan wallahi ba dai mutum ba sai ta Allah.
Amina na dariya ita da ya Aisha wacce ta ce, to ai kirarin ta kenan ya kaka. Amina ba dai mutum ba sai Allah. Ya kaka ta ce, ai gaskiya ne, ke kwantar da hankalinki yan nan. Har nan zai zo yana mana yar muna sai mun wahalar da shi. Amma dai kafin nan tashi maza ki ɗauko wayar a jona ta. In ta cika sai ki kira shi, ai mu ne a ƙasansa. Ko ba komai in mun neme sa mu ma wata rana zai neme mu. Ko dan daraja wannan abin da yake tare da ke. In ya na manta da ke dan ƙaniyarsa, to ai ba zai manta da wannan aikin da ya ƙunsa miki ba. Amina sai ta kasa magana, kunya ya kama ta. Ya Aisha kuma ta fice sumu sumu tana dariya. Dole Amina ta miƙe ta bi bayan ta suka shiga ɗaki a tare. Ta ɗauko wayar tana gefen katifa inda ta watsar da ita. Aisha ta karɓa ta buɗe ta a kwali ta jona mata caji tana mata faɗa. Wallahi ki ajiye wannan jidalin naki zaki a gefe wajen bautar aure, ba wannan ake buƙata ba. Ki iya kisa da kisisi na riƙe miji. Ni ba ma na jin balarabiyan nan. Sakina ce mai ido a tsakarka, ke ma ki samu ki zama mace a wajensa. Amina dai bata ce komai ba, a ranta ta ce ai so ma suke yi a sake ni baki sani ba. A fili kuma bata yi magana ba saboda abin ya faɗo mata a rai. Duk da tana ƙoƙarin cire abin a ranta, amma kuma har abada ba zai taɓa fita ba. Har Aisha ta gama faɗanta ta fita bata ce komai ba. Gefen katifa ta koma ta zauna ta yi tagumi. In ta tuna kalaman mamanmu na kashe mata uwa, sai ta ji ta tsane ta, kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gabanta ta caka mata wuƙa har sai ta daina numfashi. Sannan ga kewar yaya a ranta, ga kuma rashin samun wanda za ta faɗa ma, balle ta samu sauƙi. Ta kwanta akan jikinsa ta yi kukan abin da ke ranta. Haka ta dinga kuka ita kaɗai, ta share hawayenta, ta sulale nan saman katifarta ta kwanta tana mai da numfashi. Har barci ya kwashe ta bata sani ba, sai wajen 2 na rana ta farka. Shi ma Aisha ce ta tada ita ta yi sallah, sai da ta yi wanka ta yi sallah ta mai da doguwar rigar jikinta ta koma ɗakin ya kaka. Ta yi gadonta ta kwanta tana jin ya kaka da ke zaune a saman kafet tana goga goronta tana ƙorafin ta rage yawan barci, mai ciki da zirga-zirga aka santa. Tana jin ta ta ƙara dunƙule kanta cikin filo, a ranta tana faɗin, ya kaka baki san irin barcin da nake ji ba ne. Ita dai sama-sama take jin abin da ya kaka take cewa. Daga nan kuma har barci ya sake ɗaukar ta, la'asar na yi ya kaka ta tashe ta tace ta tashi ta yi sallah ta daina kuma wannan barcin la'asar ɗin. Faɗi take, ke ba ke kaɗai ba, ki rinƙa barci har yamma tana yi. In kina son lafiyarki da abin da ke cikin ki sai kin kiyaye wasu abubuwan. Ko yaran yanzu komai cikin gata kuke yi, mu a lokacin mu da in kina da ciki ko barci sai kin rage sa har na dare ba ma na yamma ba. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Ta Fita Zakka, wallafar Jamila Umar Janaf. Mu kasance a cikin shiri na gaba.